Nasiru El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna fa ya yi famu ga gulando na raunin da Hajiya Naja'atu Dr. Bala Muhammad ta samar a cikin sato kasa katsin da suke a tsakaninta da mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Idan ba ku manta ba, a karan farko Naja'atu Dr. Bala Muhammad ce ta fito ta ce Malam Nuhu Ribadu ya taɓa ayyana shugaban ƙasa Bola Tinubu cikin mutanen da suke da kasurgumin tarihi na harkokin cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Abin da ya ɗauki hankalin shi Malam Nuhu Ribadu, ya fito yake ba ta wa'adin wani lokaci cewa dole ne ta fito ta janye kalamanta ta kuma ba shi haƙuri akan wancan al'amari. Matuƙar haka bata faru ba, zai ɗauki matakin da wataƙila shi kaɗai ya sani, ko dai na shari'a ko kuma wani abu, a matsayinsa na wanda yake cikin gwamnati kuma mai bawa shugaban ƙasa shawara. Zai ɗauki mataki na shari'a a kanta matuƙar wa'adin ya cika ba tare da ta zo ta janye kalamanta ba. Sai dai aka sara kuma akan gaba wataƙila ba bisa daidai ba, domin Malam Nasiru El Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya fito ya kafe akan cewa fa sai dai in cutar mantuwa shi Malam Nuhu Ribadu yake da ita, domin shi kansa yana iya tuna lokacin da Nuhu Ribadu ya yi wancan ikirari a shekarar 2006, ya bayyana tsohon da shida ya bayyana shugaban ƙasa Bola Tinubu a matsayin wanda suke cikin jerin mutanen da suke da tarihi ƙasur gumi na cin hanci da rashawa. To amma idan muka kalli irin waɗannan jefo na rama da ake a cikin harkokin siyasar ƙasar nan, ba za a manta da kamun da aka yi wa Farfesa Usman Yusuf ba, wanda a yanzu yake fuskantar shari'a. Lamarin da shi kansa Farfesa Usman Yusuf yake fuskantar shari'a. Lamarin da ya ɗauki hankulan 'yan gwagwarmaya da dama a sassan ƙasar nan, musamman yankin Arewa. Kasancewar tsohon minista a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, Solomon Lalong, da Malam Mahadi Shehu sun yi tattaki kafa da kafa domin zuwa gidan gyaran hali su ziyarci shi Farfesa Usman Yusuf. Fitowar su ke da wuya kuma Solomon Dalung yake shaidawa duniya cewa babu fa abin da zai sanya masa tarnaƙi ko kuma ya sanya masa waƙafi ga ci gaba da caccakar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu matuƙar ya ga abubuwan da suke ba daidai ba. Gwamnatin da ake ganin a bayyane ba ta jurar caccaka ba kuma ta karɓar adawa, ma'ana ido ne ita ba ta karɓar baƙo a siyasar irin wannan lokaci da ake ganin demokaradiyya ta ba da dama ga kowane ɗan ƙasa ya faɗa abin da yake na daidai da kuma abin da bai gamsu da shi ba. Idan aka ci gaba da tafiya irin wannan tsari da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu take ram ga dukkanin waɗanda suka fito suka caccake ta ko kuma a bada wa'azi kamar yadda Nuhu Ribadu ya bayar, wataƙila za a iya kallon kamar siyasa ko kuma demokaradiyyar ƙasar nan ta koma irin wacce ake gudanarwa a mulki na ƙasar Rasha ko kuma irin wanda yake wakana a ƙasar Iran, inda shugabannin ƙasar kan yi duk mai yiwuwa wajen makure duk wanda ya yunƙuro, yake kuma nuna wa al'umma cewa abubuwa ba sa tafiya daidai a cikin wannan al'amura na gwamnatocin ƙasashen. Ku ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.